Ba na jin cewa basira ce a wannan yanayi da mutane suke ciki, wai a ce ana yin tunani ne akan yadda za a ba wa mutane palliatives wanda bai wuce kuɗin da zai cika tankin mutum ba a lokaci ɗaya. Don duk abin da za a raba, ana magana akan za a raba ₦10,000 ne ko ƙasa da haka. Wannan 10,000 ba zai cika tankin mutum ba a motarsa da zai hau a kori kura ya je ɗebo itace ya zo ya sayar. Ballantana kuma wanda abun hawan zai hau ne domin keke ya nema, bai ma san ta ina zai samu ba. Wani kuma kuɗin ya shiga aljihunsa, amma abincin da zai ci kafin ya fita nema ma bai ishe shi ba. Sannan don an baka wannan kuɗi, don Allah ya magance maka matsalar yau da gobe da ji, wanda kuma ba a san yaushe ne wannan matsalar za ta kau ba. A dai ƙara tunani, ba na tunanin cewa a ware naira biliyan 500 a raba wa waɗanda za su iya samu daga cikin talakawa zai magance matsalar, ballantana talakawan Najeriya nawa suke. Sannan kuma wannan kuɗin a yadda muka saba a Najeriya, kafin ya je aljihun talaka, kana tsammani nawa aka wawuce, waɗansu kuma suka yi arzikin da za su ɗiba su tafi da shi waje su je su kashe. Don haka ya kamata a yi tunani ne na yadda amfanin zai isa zuwa ga talaka kai tsaye ta hanyar rage masa wani abu na raɗaɗin rayuwa. Waɗansu ƙasashen idan suka cire tallafin man fetur, saboda ba shi ake ba, sai su sa tallafi akan kayan abinci, sai su sa tallafi a kayan magani, sai su sa tallafi a kayan education. Mu duka ga tallafi ko ne ba dama na fetur ɗin ne kaɗai, amma an cire hoto kuma inda aka ba ku ta hannun hagu ba, an karɓe da hannun dama, ba a miƙa da hannun hagu ba. Ba ina inkari akan amfanin da yake cikin cire wannan tallafi ba. Duk wanda ya san harka ta tattalin arziki ya san yana da amfani, amma akwai shakka akan amfanin irin haka a irin ƙasar lura corruption da cuwa-cuwa yayi yawa, ta yi duk amfanin a ƙarshe ba zai zo kan talaka ba. Ta yi kuma kafin talakan ya fara ganin amfanin, sai dai ya zama ina amfanin bari ba rai, shi an riga ya mutu saboda tsananin wahala. Daga baya a ce amfanin ya zo, amfani ko bai yi amfani ba, idan ya zo wala jiki da manas. Saboda haka muke kira wannan gurba akan dukkan wanda yake da hannu da zai iya taimakawa a rage wa mutane da raɗaɗi. Makwabta su taimaka wa makwabtanku, mawadata ku taimaka wa mabukata, waɗanda suke da hali a cikin ƴan uwa su ɗauki nauyin dangi da ƴan uwa su rage musu wannan hali da ake ciki. Ku sani da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan ɗaya daga cikin manufofi na addinin musulunci, taimakon mabukata ba tare da la'akari da bambanci na kusanci ko addini ba, kowa a taimake shi. Ballantana kuma wanda ya zama musulmi ɗan uwanka da yake sujada ga Allah, amma ya yi sujada ya tashi ya koma gidansa babu komai. Ku tashi ku zo ku yi sallah asuba a san ku gaba a san ku ɗaya, kai a gidanka ana ci ana sha, shi kuma babu a gidansa. Hakika wannan bai dace da spirit ɗin addinin musulunci ba. Ku sani idan kuka taimaka, Allah zai taimaka muku. Allah ya alƙawarin duk wanda ya taimaka zai girmama ladansa. Allah ya alƙawarin duk wanda ya taimaka zai tsarkake dukiyarsa. Allah ya yi alƙawarin duk wanda ya taimaka zai bayar masa gurbi, ba asara ba ne. Allah ya yi alƙawarin duk wanda ya taimaka zai tsare shi daga shiga wuta. Allah ya yi alƙawarin duk wanda ya taimaka zai ba shi tukuici da aljanna. Sannan ku sani ya ƴan uwana, duk wanda zai taimaka saboda Allah, to ya taimaka din saboda Allah. Duk wanda ya taimaka amma ba don saboda Allah ba, sai don a ɗauka a nuna shi saboda wata manufarsa ta siyasa ko manufarsa ta cikin unguwarsu, a ce shi mai taimakawa ne ba saboda Allah ba, to ya yi iya ladarsa ita ce an nuna shi an yabe shi, amma ba zai samu komai ba a wurin Allah. Kar ku yi amfani da yunwar mutane ku gina siyasar ku. Kar ku yi amfani da halin da mutane suke ciki na kakane kaki domin saboda mutum ya gina wata manufa tasa ta ci gaba a nan duniya. Ku sani cewa wannan babbar dama ce da kuka samu da za ku nemi aljanna cikin sauƙi. Ku yi abin da za ku yi saboda Allah. Kar ku yi saboda mutanen da kuka musu su yabe ku, ballantana wani daban. Sannan ku sani ku bayar daga dukiya mai tsarki. Kar ku ɗebo munanan dukiya ku ce za ku taimaka wa waɗansu. An ƙara yin tsarki da fitsari idan aka yi haka, ba kuma za a taɓa tsarkaka ba. Sannan ku sani duk abin da kuka bayar, ku bayar saboda Allah ne, yadda daga baya ba za ku yi koyi ko ku munanta wanda kuka bashi ba. Sannan ku sani idan za ku yi, ku yi a yau, kar ku jinkirta. Allah yana so aikin alheri a gaggauta shi. Wa yusari'una fil khairat.
Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Allah baya so idan za a yi alheri a jinkirta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi menene mafificin hanyar yin sadaka, ya ce shi ne ka yi tun lokacin da kake cikin lafiya, ba sai ka kamu da cutar ajali ka yi wasiya ba. Ka yi tun lokacin da kaji kana son dukiyar, ba sai lokacin da kaga ka tsufa dukiyar ta fita maka a rai ka ce za ka raba ba. Yace ka bayar a lokacin da kai ma kana so. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbi, kana so kai ma kana bayarwa. Sannan na ƙarshe shi ne ku bayar a lokacin da ba ku manta da kanku da kuma iyalanku ba. Wanda ya fi kowa cancanta da dukiyarka shi ne kai kanka da iyalanka. Ba a ce don za ka bayar kuma ka bayar gaba ɗaya ba, a'a, wala tansa nasibaka min dunya. Kira na ƙarshe gare ku, ku talakawa da kuke cikin hali na matsi, ku sani cewa duk halin da kuke ciki Allah ya sani, kuma ba wanda ya isa ya aiko wani abu gare ku inda Allah ya sani ba. Don haka ku koma gare shi, shine mafita. Yawan kuka da yawan zage-zage da yawan aibatawa da jingina aibi zuwa ga wani da cewa wani shi ya jawo, da yin habaici da suka, da yin amfani da wannan damar saboda cin mutuncin waɗansu a siyasance ko a harkar tattalin arziki, ba na ku ba ne ku talakawa. Inda duk abin da kuke ciki ɗin nan walau sha'a rabbuka ma fa'alu, inda Allah bai so ba ba za a yi ba. Don haka da kaddarar Allah ne tare ku sai ku koma ga Allah ku samu sauƙi. Ku yi takawa ga Allah, ku gode wa Allah akan abin da kuka samu. Mafi girman abin da Allah ya baku shi ne Allah ya baku lafiya, wannan ba da kuɗi ake saya ba. Sannan Allah ya baku iska da ruwa da ita kuke rayuwar, wannan kyauta Allah ya baku. Ku gode wa Allah da mafificin abin da kuke buƙata don rayuwa kyauta kuke samu. Sannan kuma ku zama masu kau da kai da abin da ke hannun mutane, masu roƙo su rage roƙo, masu tumatanci su rage. Wallahi duk yadda kake da matsi akwai wanda ya fi ka matsi amma ya haƙura ya ci, mutane ba su ma san halin da yake ciki ba. Don haka ka danne zuciyarka ba sai ka roƙa ba, ka danne zuciyarka ka roƙi wanda zai sa a baka don ƙarfi ko an zo ko ba a zo ba, shi ne Allahu Rabbul Alamin. Sannan ƙarshe ku istighfari, yawan istighfari yana kawo sauƙi a cikin al'amura idan an samu tsanani. Yawan istighfari yana kawo ruwan sama, yawan istighfari yana kawo arziki, yawan istighfari yana kawo albarkar ƴaƴa da iyalai. Allah Ubangiji ya mana albarka gaba ɗaya. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الأربعة الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم ارض عن الصحابة والآل أجمعين. اللهم ارض عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولأزواجنا ولأولادنا ولذرياتنا ولمن له حق علينا. اللهم اغفر لنا ولمشايخنا ولأئمتنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم انا نسالك الامن والسلامة. اللهم انا نسالك الامن والسلامة والطمأنينة والتمكين في هذه البلاد خاصة وسائر بلاد المسلمين. اللهم انا نسالك الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. اللهم انا نسالك الامن والسلامة في هذا البلد خاصة وسائر بلاد المسلمين. اللهم انا نسالك الامن والسلام في ولاية بلاد وسائر ولايات نيجيريا عامة وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم وفق ائمتنا لما تحبه وترضاه. اللهم انا نسالك الخير ونعوذ بك من الشر يا رب العالمين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا. اللهم ارزقنا رزقا مباركا طيبا. اللهم افتح لنا ابواب فضلك. اللهم انا نعوذ بك من شر الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا لله قانتين.